Supporters Association of Nigeria. Mun zo ne da ɗan gudunmuwa da za mu baiwa wato Garkuwan Cindo ₦10,000 ya sha ruwa saboda wannan wasan da za su buga. Sa'annan shi ma Ramadan ga ₦10,000. Bayan haka kuma akwai wasa da muke so a buga a wannan gida ranar Lahadi mai zuwa tsakanin Ramadan da Autan Kudawa, 200,000. In za su buga su fito su gaya mana. Autan Kudawa da Ramadan, ba wani maganar wai muna zumunci, muna da kyakkyawan fahimta. In Autan Kudawa bai bugi Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? Wannan shine kawai mu abin da muka sani a filin dambe. A fito a buga, a fito a buga, saboda mu kai ne namu kuma kai muke so ka nuna mana jarumta.
Autan Kudawa da fito ana gaban kana. To a saurara jama'a, akwai abin da yake faruwa a harkar dambe. Ramadan ya ce dambe neman abinci ne. Tun da an sa ₦200,000 da shi da Autan Kudawa, kuma ni ba ni na sa ba. Wannan bayan Allah su suka sa wannan kuɗin. Saboda haka wannan kuɗin za a bari su tafi, suka ce za su yi. Saboda haka kuma dakta suna ma godiya kuma suna farin ciki. Sun amince kuma za su yi wannan wasa saboda wasa ne. To amma yana so ya ci a bakin ku. Za ku yi wannan wasan? Idan kun amince za ku yi, za a ɗauko da ₦200,000 a bani yanzu in nuna wa duniya. Za ku yi wannan wasa saboda kar a yi ƙarya wa 'yan kallo. Ita wasa zumunci ne. Ana dambe kudu da kudu, ana dambe arewa da arewa, don mutunci bai hana dambe. Saboda haka me kuka ce? Kuma ya ce yana son ya ji amincewar ku. Ya ce kai magana. Ya ce kai ne babba, kai magana. In ka amince, ya amince. Ka amince? Sai ku amince. Don ba za a ƙarya wa 'yan kallo ba. In ka amince ka amsa zai a bani na ba kan zai tura kuɗin.
Kai ku yi magana, Auta. Auta, kai mu.
Babu damuwa, Allah ya kai mu lafiya. Ramadan, Allah Ubangiji ya kai mu lafiya. To jama'a, yanzu a bada namba account. Ali Terminator, ka bada namba account ɗinka. Ka bi shi ya tura kuɗi. Jama'a, an sa ₦200,000 ma Ramadan da shi da Autan Kudawa, kuma yanzu za a tura kuɗi a account na Ali Terminator. Kana tambaya suna hannu, ba sa hannu, suna hannu Ali Terminator. To a saurara da Allah. A saurara. Muna da baba Gambara Kudu, ciyaman na jama'a na ƙasa. Baba mai anguwa Ɗanlami, Alhaji Yaro mai wake da Bello Zamfara a gurguje, su ma suna da kyauta na musamman wanda za su yi. Amma an ana kyauta a rinka ba kungiyoyi, su ma suna shan kashi. Wallahi muna shan kashi. Kungiyoyi suna shan kashi, amma makaɗa su kada ya sani. To sannu ku da zuwa. A tsaya daga nan. A tsaya daga nan. Jama'a, wannan shi ne ciyaman na jama'a na ƙasa na Najeriya gaba ɗaya. Allah ta ba mai kallo gaba ɗaya. Ga kuma Alhaji Haruna na ƙasa, kuma mai gidanmu ne, shi ya daure mana gindi. Ya yi alƙawarin zai rumfa a gidan nan, amma ko gefe ɗaya ba mu gani ba, ba dai mu ga abin da Allah zai yi. In dai ba ku ba mu ba, aka yi rumfa ko? A nan kuma mai sunan ka? Jamilu Sama'ila. A wannan kuma babanmu
Bori ɗaya muke matsayi. Kuma mu dukan mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Idan ka taɓa Bajamushe, ka taɓa Gurmaɗa, ka taɓa Kudu. In ka taɓa Kudu, ka taɓa Gurmaɗa, ka taɓa Jamus gaba ɗaya. A zamana na chairman na ƙasa na Jamawa baki ɗaya, muka ga ya kamata mu zo mu ƙaddamar da shugabanninmu a nan Nasarawa, waɗanda idan akwai matsala tsakanin 'yan dambe da mai gidan dambe, su ne za su shiga tsakani. Idan abin nan ya fi ƙarfinsu ne, za su koma sama su waiwaye mu, amma ba mu fata a samu matsalar da ba za su iya warwarewa ba. A wurin nan dai, a gidan nan dai, ba ma gidan nan ba, duk inda ake dambe ba wanda bai san Alhaji Ɗanlami Mai Unguwa ba. Ba wanda bai san Alhaji Ya'u Mai Wake ba. Ba wanda bai san Alhaji Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari ba. Babu wanda bai san Nana ba. Dai da sauransu, ba tare da na zana sunaye ba duka, saboda kada in tauye ma mutane haƙƙinsu. A yau ɗin nan Jamawa na ƙasa shugabanni sun yanke hukunci kuma sun zauna sun tattauna, sun zaɓi Alhaji Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari a zaman ciyaman na Nasarawa na Jamawa. Saboda haka akwai certificate ɗin da za mu bashi, sannan akwai mataimakin shi, Bello Zamfara, shi ne mataimakin shi, sannan akwai sakatare Buhari, ina ga kowa san su a nan gidan. Sannan akwai uwaye waɗanda mutanen nan guda uku ɗin nan, ciyaman, vice chairman da sakatare, ba za su zartar da hukunci ba kuma ba za su gaban kansu ba sai sun nemi uwaye. Uwayen nan kuma su ne su Ɗanlami, Alhaji Ɗanlami Mai Unguwa. Bari dai in fara bin Allah, ku haƙuri jama'a, sauri sauri muke saboda akwai wasanni a ƙasa. Alhaji Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari, a madadina a Jamawa na ƙasa baki ɗaya da ni kaina, gashi muna miƙa maka certificate naka a zaman ka na ciyaman na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. A Nasarawa State kai ne ke jagoranci a nan.
Allah ba da alheri.
Sai mai gida vice chairman. Ha? To, bai sami damar zuwa ba, ba nan kai da kukurin ba uban ƙungiya ala. Ok, to. Tana gode. Shi ne Alhaji, sai sakatare kuma Alhaji Buhari.
Amin sakatare, amin sakatare, Alhaji Buhari.
To, Ubangiji Allah ta yi. Sai kuma uwaye su ne Alhaji Ɗanlami Mai Unguwa.
Amin.
A zaman ka na uba, in Jamus ta yi nasara a nan ku ne, in ta faɗi a nan ku ne, muna hannun Allah, muna hannun ku.
Yi mana hakan yayi.
Sannan sai Alhaji Salisu Dogo.
Allah ba da zama amana.
Bako ba kama suna.
Nan kai daɗe, muna godiya.
Masha Allah.
Sai kuma Alhaji Ahmadu, Sardaunan matasa Mararaba. Mai girma Ɗanlami, sai ka azumin shi. Sannan kuma sai Alhaji Nana. Sannan kuma sai Alhaji Ya'u Mai Wake. Ina Alhaji, ba na gan shi ba nan. To sai ina vice naka? Wannan certificate nashi.
Na Bello Zamfara.
Ok. Wannan zan. To jama'a, mun gode. Don Allah muna roƙo, don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi, mu taru mu haɗa kanmu ɗaya. Babu wani ƙabila a nan gurin, mu dukan mu ɗaya ne. Idan aka yi wasa, in ya zo da gardama, 'yan wasa ku riƙa ɗaukar ƙaddara. A diba bidiyo, a diba, a ɗauki ƙaddara, ba wanda bai faɗi, wallahi in baka faɗi ba kai gwani ba.
Wannan haka ne.
To don Allah, don Annabi, a riƙa ɗaukar ƙaddara, kuma a ba haɗin kai, ba tashin hankali, wasa ne, in an gama a koma a zumunci. Ɓamɓarewa, a yadda ka karrama mu, ka nuna mana kai ɗa ne, mun gode, mun gode, kai naka sai dai za ka yi.
To jama'a, na gode, na yi farin ciki. Ni farin ciki na dama ina son ringa ganin supporter irin ku. Ka saurara magana, magana. Ko ban samu komai ba, inda za a alheri ma 'yan dambe da makara, ina goyon baya. Kuma na yi farin ciki da abin da kuka yi, da abin da kuma shi mai girman gwamna daga jihar Kano. Yanzu an tura kuɗi, kuɗi suna na akan na Ali Terminator naira 200,000 ga tela. Damben autan Kudawa da shi da Ramadan naira 200,000. Sannan akwai wani bawan Allah ya ce shi ma zai sa naira 200,000 da Ilele da Ali Bello, su ma za su yi rana ta yau. To da ma haka kuke mana ai da kun taimaka mana. Wallahi amma ya mu karɓi kuɗin mun cire kuɗin gasa ya mu ci uwar mu. To a nan ba mu mun gode. Mun gode. Ina zuwa labaran. A yanzu ka ga farko ba ya sanda ka shirya. Babu ya sanda ka shirya, autan Kudawa ka shirya. Da Allah a gurguje, da Allah yan damben da ku samu haɗin kai da Allah. Dambe na biyu, autan Kudawa.
Aljanna mai masoya da yawa.
Mu ma za mu sa aljihu saboda ci gaban wannan damben. Banda wannan da hadi lafi da sama. Na duba babu ɗan damben da ya mana adalci da ƙoƙari kamar ba haka ɗan sanda. Shi za mu fara yin ajo da shi. Kafin kuma mu ƙara koma gefe kudu. Wajen ba yanzu an daina yayin aikin banza. Inda za a ƙaru na kake, in ka ga ba a ƙaruwa kar ka fara da bambara, kar ka fara da Ali Zuma, kar ka fara da Liti, kar ka fara da Tambuwal. Duk inda ka ana cutar da kai, kar ka fara da kowa, ɗauki ta kanka ka wuce. Amma ka yi haƙuri za a ga alheri. Duk ƙungiya ƙungiya ce, duk inda ka je dan ba za ka yi. In kuma kai dan wahala ne, jekaran jekaran a haka za ka tashi. Yanzu a cikin dambe babu wanda ke da gidan Bahagon 'Yan Sanda. Abu ɗaya ya rage Bahagon 'Yan Sanda, ya aure ya sa iyalinsa. Kuma duk wanda ya aure ko ya bar wannan damben ba zai manta ba. Kuma ga YouTube ɗin shi. Yau Bahagon 'Yan Sanda nan da shekara 5 ko ya bar dambe a YouTube ɗin shi duk wanda zai samu miliyan 1. Kaga ya wuce wulaƙanci. Saboda haka kuma kaɗa na ce wa labaran da mai buɗe YouTube ya ce asarar data. To a shafa aka buɗe YouTube. Wallahi ko ka bar waƙa duk wata za ka samu naira miliyan 1 ko miliyan 2, mai ka rage? To ka kyara sa abin layi haka ne.
Kai ciyaman, ni ba ƙauye ne, ban iya harkar YouTube ɗin nan ba.
A wallahi iya hana kai. Akwai abin da yake faruwa. YouTube ko sun kai 10 harka ne na turawa, kowa za a biya shi. Kuma ko mutuwa kai za a biya ka, kai mawaƙi ne. In ka ce wai kai ba ƙauye ne baka buɗe ba, to ni garin mu daga garin mu na mashaya wura kuma na buɗe. Kar ka yarda a barka ba wallahi. Ramadan, Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwar Cindo, Autan Kudawa, za mu ba su kuɗin su yanzu. A gefen kuɗin Ramadan da shi da Garkuwar Cindo suna da naira 40,000 40,000. Makara kuna da naira 20,000.
'Yan sanda yana naira 30,000, makana suna naira 10,000, maroƙa da rafilin suna naira 10,000. Saboda kowa ya zo ya shafi shi, sai a ci gaba da dambe. Allah kuma ya kai mu rana ta yau. Autan kulawa, ga kuɗinka naira 50,000. To ka daga sai godiya mai tunda dai Allah ne ya maka ba kowa ba. Babu ya sanda ya ce a koma dan ban. Ku zo mana Ali Allah. Babu ya sanda. Ina ya shafa? Zo. Naira 30,000 babu ya sanda. Makaɗa gefen Ramadan naira 40,000. Garkocin da naira 40,000. Ga shi makaɗa kuna naira 10,000 ne? 10,000 goma. Na raba nan. To a raba musu. Ina maroƙa?